من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف وآله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki da ya kama wannan rana ta 4 ga watan Ramadan na wannan shekara ta 1444 ta hijira, wanda shine ya yi daidai da 26 ga watan uku na wannan shekara na 2023. A har yanzu muna karatu a cikin Suratul Baƙara. Za mu tashi a aya ta 250. Aya ta 250. Na.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر. ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا، قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah Maɗaukakin sarki yana ci gaba da ba mu labarin abin da ya faru tsakanin Ɗaluta da Jaluta da kuma jama'ar Ɗaluta. Allah Maɗaukakin sarki a ayar da ta gabata ya gaya mana lokacin da shi Ɗaluta ya fita da runduna, ya kuma gaya musu cewa Allah zai jarrabe su da wani kogi ko tafki na ruwa, wanda duk ya sha ruwan tafkin to ba da shi za a yi ba, sai dai wanda ya kamfata kamfata ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki da kanshi ya ce mana fasharibu minhu illa qalila, kawai sai suka yi ta shan ruwa, sai ya zama ‘yan kaɗan su 313 suka rage, wanda da su ne ya ci gaba da tafiya, da su ne za a je a yi yaƙi, wanda cikinsu ganin ƙanƙantan yawansu da ganin yawan mutanen Jaluta tsoro ya kama su. Amma wasu daga cikinsu suke gaya musu cewa ai nasarar yaƙi daga wajen Allah take. Da yawa za ka ga jama'a ‘yar kaɗan tarin jayi jama'a mai yawa, amma da izinin Allah, kuma Allah yana tare da masu haƙuri. Shi ne Allah Maɗaukakin sarki ya ce walamma barazu li Jaluta wa junudihi, lokacin da suka bayyana a gaban Jaluta da shi da rundunarsa, wato haɗuwa ta yi haɗuwa, ga abokan gaba guda biyu sun fuskanci juna. Allah Maɗaukakin sarki ya ce sai suka yi addu'a suka ce rabbana afrik alaina sabran, Allah ka kwarara mana haƙuri, Allah ya kwarara mana haƙuri, Allah ya zuba mana haƙuri. Su ma addu'an da suka yi cewa Allah ka zuba mana haƙuri, sa'annan wasabbit aqdamana, Allah ka tabbatar da dugaduganmu, sa'annan wansurna alal qaumil kafiri, Allah ka taimake mu akan mutane kafirai. Wannan addu'a da suka yi Allah Maɗaukakin sarki ya amsa musu. Na'am.
هم بإذن الله. وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء. ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ولكن الله ذو فضل على العالمين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce bayan sun yi wannan addu'a, fahazamuhum bi iznillah, sai suka rundunar Ɗaluta sai ta rusa rundunar Jaluta, amma da izinin Allah. Cikin rundunar Ɗalut akwai Dauda alaihi salam, a cikin rundunar yake, kuma Allah Maɗaukakin sarki shi ya ba wa iko. Wa qatala Dawudu Jalut, sai Annabi Dauda ya kashe Jalut. Ya zama a cikin rundunar Ɗalut shine ya kashe Jalut. To wannan abin da Allah ya ce wa atahu Allahul mulk, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi mulki, shi Annabi Daud. Wato mulkin da aka ba Ɗaluta yanzu Allah ya mai da shi wajen Annabi Dauda, shi kuma ga annabta, ga sarauta, ga kuma annabta. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wal hikimata, kuma Allah ya ba shi hikima, kuma wa allamahu mimma yasha, Allah kuma ya sanar da Annabi Dauda abin da ya so. Alƙur'ani ya gaya mana irin baiwa da Allah Maɗaukakin sarki ya yi wa Annabi Dauda. Annabi Dauda shine mahaifin Annabi Sulaiman alaihi salam. Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana wa allamnahu san'ata labusin lakum, mun koyar da Annabi Dauda ƙera silke na yaƙi, silke da ake sawa na ƙarfe suna danme da yake ƙerawa abubuwa da yawa. Idan yana tasbihi, duwatsu suna tasbihi tare da shi da tsuntsaye, shi Annabi Dauda alaihi salam. Baiwa da yawa Allah maɗaukacin sarki ya yi masa, ga mulki ga kuma annabta. Allah maɗaukacin sarki ya ce walaula dafu'ullahi nasa ba'dahum bi ba'din lafasadatil ard. Da ba dan Allah Maɗaukakin sarki yana tunkuɗe wasu mutane da wasu mutane ba, da duniya ta lalace. Ai an gane ko? Allah Maɗaukakin sarki cikin hikimarsa da ikonsa sai yana ɗaukan wasu ya bigi wasu, sai ya sa wasu su hana wasu sakewa, don su ɗin idan an bar su sun sake, su kuma za su hana wasu al'umma sakewa. Shi ne Allah Maɗaukakin sarki yana wato tunkuɗe wasu mutane da wasu mutane. Wasu ana ɗan sani, wasu ba a sani. Wani za ka ga Allah ya jarrabe shi da rashin lafiya, wani Allah ya jarrabe shi da nakasa, wani Allah ya jarrabe shi da talauci, wani duk Allah shi ya san hikimar da yake ciki. Saboda me? Ba a san me zai yi ba, amma Allah ya san me zai yi. An ba da wani ƙissar wani malami cikin magabata, ya zo ya samu yara a wani ƙauye suna wanka, suna wanka a cikin ruwa, yara duk ana ta wanka. Sai ga wani yaro shi kuma mai cutar inna, ƙafar shi duk a lallanƙwashe, shi kaɗai ne yake bakin ruwa a zaune, ba zai iya shiga ba. Sai malamin sai ya tausaya masa, ya ga ga yara na ta wasa a ruwa, shi saboda ƙafarsa tana ba, sai ya ja gefe ba, irin masu da sun yi addu'a Allah ya karɓa. Kawai sai ta addu'a, Allah ka tada wannan yaron, Allah shi ma ka ba shi sukuni. Kawai sai yaro ya miƙe, yana afka ruwa, kafin ka ce karo ya kashe yara uku. Ya dinga danna su a cikin ruwa. Ya ce a ya sake addu'a, ya ce Allah ka naɗe shi yadda yake a naɗen nan na Allah ka haka, kuma ya dawo gurgusa. Wanda kuma cewa ake da kaga gurgu ka ce inda yana tashi zai yi. Allah ya san hikimar duk abin da kaga Allah ya yi, shi ya san me yasa. Amma ana gaya mana duk abin da ya shi ma ya gane, ya ce lalle Allah Hakim. Wato Allah ya san fitinar da wannan zai ringa wa al'umma, shi ya sa ya bar shi haka. To haka nan wajen arziki da talauci, akwai Allah ya san mutumin da in ya samu kuɗi al'umma sun shiga uku, wallahi sun shiga uku.
To sai Allah ya bar shi haka na dan a ɗan samu sauƙi. Akwai wanda in kuma shi ya haɗu da talauci, al'umma sun shiga uku, shi kuma sai Allah ya ta bashi saboda al'umma su samu sauƙi. Ya yi daidai da wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa mutanen duniya akwai waɗanda idan Allah Maɗaukakin sarki ya jarrabe su da lafiya za su kafirce. To saboda ƙauna da Allah yake musu sai ta jarrabe su da ciwo, suna ta ciwo, suna ta lallaɓa har su bar duniya. Akwai wanda kuma in Allah Maɗaukakin sarki ya jarrabe su da ciwo, su kuma za su kafirce. To Allah sai ta jarraba su da lafiya. Duk jarrabawa ce don su samu su gama rayuwar. To akwai wanda kuma in Allah ya jarrabe su da talauci za su kafirce, to sai Allah ya ta ba su. Akwai kuma wanda Allah idan ya jarrabe su da dukiya za su kafirce, su kuma sai Allah ya bar su. Duk wannan soyayya ce ta Allah. In yana son mutum sai ka ga an lallaba dai an gama lafiya. Haka nan za ka ga rayuwar babu yanzu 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 nan sallan abu lili yanzu nan muka yi masa sallah, Allah ya ji kanshi. Shi aka gane duniya ne kawai kowa ya yi ƙoƙari ya kintsa, ya yi ƙoƙari ya gyara, tunda mutuwa ba ruwanta da aikin ka meye. Kaga inda ana wa mutuwa wani abu, ai bai kamata DSS ya mutu ba, soja ma bai kamata ya mutu ba, na ɗan sanda misali. Duk wannan abu darasi ne ka gane cewa babu ruwan Allah da kai. Idan lokaci ya yi kawai sai tafiya. Za ka ga sarki yana kan sarauta ya mutu, shugaban ƙasa na kan shugaban ƙasa ya mutu, na gwamna na kan gwamna ya mutu, likita ya mutu, kowa ya mutu. To kaga me ya rage? Kaga kawai sai dai dan adam ya tuna, ya yi ta ƙoƙari, ya yi ta tubarwa Allah, ya yi ta gyara. Allah maɗaukacin sarki ya samu gyara. To haka Allah yake ta tunkuɗa wasu mutane da wasu mutane. Allah ya ce da ba don haka ba da gaba ɗaya duniya ta lalace, don wasu za su yi ta ɓarna. Walakin Allah zu fadlin alal alamin, sai dai Allah ma'abucin falala ne akan talikai. Na'am.
تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وإنك لمن المرسلين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce waɗannan ayoyi da muka jero maka su muna ta gaya maka su, Allah Maɗaukakin sarki ya ce tilka ayatullahi, wancananka duka ayoyin Allah ne na tuluha alaika, wanda muke karanta maka ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Muna karanta maka su, muna gaya maka abubuwan da ya faru, muna karanta maka su da gaskiya. Sai Allah ya yi rantsuwa ya ce wa innaka, wallahi kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, laminal mursali, kana daga cikin manzanni. Kaga dan wani ya ce annabi ba manzo ba ne, shi ya juwo. Allah da kanshi ya gaya mana lalle Annabi sallallahu alaihi wasallama manzansa ne. Wannan kuma tasliya ce ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi magana kuma ta ƙare. Na.
تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce tilka rusul, Allah ya rantsuwa ya ce annabi yana cikin manzanni, sai ya ce to waɗannan manzanni da kake cikinsu, tilkar rusulu, waccanan ka manzanni, faddalna ba'dahum ala ba'd, mun fifita shashin su akan shashi. Wato duk manzanni ne amma mun ba su matsayi, wani na gaban wani. Kamar yadda Allah Maɗaukaki warafa'a ba'dahum darajat, Allah Maɗaukakin sarki ya ba wa wasu a cikinsu darajoji waɗanda bai ba wa wasu ba. Wa ataina Isa ibn Maryam al-bayyinat, muka ba wa annabi Isa ɗan Maryam wato ayoyinmu bayyanannu, sa'an nan wa ayyadnahu bi ruhil qudus, muka ƙarfafe shi da mala'ika Jibrilu, shine ruhul qudus, wajen ida saƙonsa. Allah Maɗaukakin sarki ya fifita annabi sallallahu alaihi wasallam akan dukkan annabawa. Duk annabawa dukkansu suna ƙarƙashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za ka ga haka ganin ido ranar tashin alƙiyama. Ranar tashin alƙiyama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Adamu wa man dunahu tahta liwa'i yawmal qiyama. Annabi Adam da duk wanda yake bayansa da wanda ya zo bayansa a cikin annabawa suna ƙarƙashin tuta ta ranar tashin alƙiyama. Kuma kusan ranar tashin alƙiyama ranar manzo ce, ranar manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam. Shine ranar da zai addu'ar da muke yi bayan mun yi ji kiran sallah, Allahumma rabba hazihi da'awati tamma was salatul qa'ima ati Muhammadan lil wasilata wal fadilata wad darajata rafi'a wa ba'asu maqaman mahmudan allazi wa'adta. Wannan addu'a da muke yi dama ran tashin alkiyama ne zaka ganta, zaka ga matsayi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, matsayi wanda babu mai irinsa. Shi yasa idan al'umma suka gaji, suka gaji da tsayuwa, tsayuwa a rana wanda yake 50 alfa sana, shekara 50,000, rana guda ana tsaye, mutane suka gaji, suka gaji, su tafi wajen annan annabi, annabi Adam ya ce ba shi ba, su tafi wajen annabi Ibrahim ya ce ba shi ba, su tafi wajen Annabi Musa ya ce ba shi ba, su tafi wajen annabi Isa ya ce ba shi ba. Ƙarshe sai su zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuwa sai ya ce ana laha, ana laha, daman yau rana ta ce, to daman nan ne ya kamata ku zo. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai ya tashi ya je ya yi sujada, ya hwaɗe ya sujada a gaban al'arshi Allah, ya ce zan yabi Allah subhanahu wa ta'ala da irin yaban da yanzu ɗin nan da nake muku magana ni ma ban san shi ba. Allah zai sanar da ni wani irin yabansa wanda zan yabi Allah. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce mun, ya Muhammad tashi, sal sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce mun sal tu'da washfa'atu shaffa, ka duk me kake so ka roƙa za a baka. Wanda kake son a cece shi, ceton wanda kake nema shi ma ka nemi ceton shi za a baka. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, sai ya ce Allah ya yi hisabi, wato mutane sun gaji. Shi daman damuwarsa al'ummarsa, al'ummu ya rabbi ummati ummati. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son mu jama'a, wallahi yana son mu, yana son mu tsira. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai son wani musulmi ya shiga wuta. Eh, baya son kowa, kuma babu baki babu fari, duk wanda ka sani musulmi manzo Allah yana son shi sallallahu alaihi wasallam, kuma yana son shi da alheri, kuma yana damuwa yadda za a yi ka tsira, yadda za a yi kada mutum ya shiga wuta. Wata rana annabi sallallahu alaihi wasallam ana karanta alkur'ani, lokacin da aka zo kan fa kaifa zaji ina min kulli ummatin bi shahidin wa ina bika ala haula'i shahida. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi yana kuka, yana ummati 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 ummati, yana kuka. Allah da turo mala'ika Jibrilu ya ce ka je wajen wato manzona. Allah ya fi mala'ika Jibrilu sanin halin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ciki, amma ka aiko shi ka je ka tambaye shi, ya ce ka tambaye shi me yasa yake kuka. Mala'ika Jibrilu ya zo ya ce Allah ne ya aiko ni in tambaye ka me yasa kake kuka. Ya ce al'ummata nake tunawa, Al'ummata yadda za su haye siraɗi, yadda za su samu su shiga aljanna, yadda za su zama ba su shiga wuta ba. Mala'ika Jibrilu ya koma ya faɗi saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sake ba shi saƙo, ya ce ka je ka gaya masa inna sanurdika fi ummatika wala nasu'uk. Ka gaya masa cewa za mu yardar da kai, za mu ma abin da za ka ji daɗi, za mu ma abin da hankalinka zai kwanta dangane da al'ummarka, ba za mu ma abin da za ka yi baƙin ciki ba. Har manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mala'ika Jibrilu, ni kuwa, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba zan yarda ba, wato hankalina ba zai kwanta ba a ce akwai mutum ɗaya a cikin wuta a cikin al'ummata, ɗaya tal. To kaga a nan ne ɗan adam ya kamata ya lura, duk abin da zai sa ka zama ka fice daga cikin al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam ka kiyaye shi, ka kiyaye. Kaga dai musulmi in ya ce shi musulmi ne yana sallah, wallahi ko shi ne liman in yana shirka da Allah ƙarya ta ƙare. Na ko shi ne liman, kai ba liman na nan ba, ko limamin Maka ne shi, in yana tarayya da Allah magana ta ƙare, magana ta ƙare. In ka gaba ta ƙare ba to Allah ya taimake shi ya tuba kafin ya mutu. Amma idan ya mutu yana shirka da Allah, wato kuma ya lalace. Jama'a, alƙawarin Allah nan zai tabbata, innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'awahu an-nar wa ma lizalimin min ansar. Wannan yanda al'amarin yake shine wanda duk yayi tarayya da Allah to Allah ya haramta mishi aljanna, ya kuma makomarsa wuta, Allah ya kiyaye. Da haka kaga sana Allah ya gaya mana ma shi kaɗai ne zunubi ɗaya tilo wanda Allah Maɗaukakin sarki in aka haɗu da shi ana yi ba zai yafe ba. Amma sauran zunubai Allah ya ce wa ya gafiru ma duna zalika liman ya sha. Wannan duna zalika ba abin da baya ciki. Allah ya ce yana yafa zunubi wanda ba shirka ba ne ga wanda ya so sai ya yafe. Amma shirka ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bi, ba ya gafara. Allah ya tsare mu. Allah madaukakin sarki ya ce a walau sha Allahu maktatala allazina min ba'dihi min ba'di ma ja'atuhumul bayyinat. Idan da Allah ya so yaƙe-yaƙe da kaji an yi bayan nan Allah ya ba mu labarin yaƙi da aka yi ko tsakanin su Ɗaluta da Jaluta, duka wannan yaƙe-yaƙe da sauran yaƙoƙa da musulunci ya ba da labari duka sun faru ne da sanin Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya ce da Allah ya so da ba a yi yaƙin ba, da shashinsu wanda suka zo bayansu da ba su yaƙi wanda suka zo ba bayan wato hujja ta bayyana gare su. Sai ce walakin ikhtalafu, amma sun samu saɓani. Faminhum, a cikinsu akwai man amana, wanda ya imani ya zama musulmi, wa minhum man kafar, a cikinsu akwai wanda ya kafirce. Walau sha Allahu maktatalu, da Allah ya so da ba wanda zai yaƙi, da ba za ka ji labarin yaƙi ko kaɗai ba. Yaƙin duniya na farko da yaƙi na biyu da yaƙin ina ne da yaƙin Chechnya da yaƙi duka da sanin Allah aka yi, da faɗan Jos na yana ciki ai, da na Kaduna Kafancan na duka da sanin Allah. Idan da Allah bai so ba, ba za a yi ba wallahi. Da haka Allah maɗaukacin sarki ya ce walau sha Allahu maktatalu, da Allah ya so kada su yaƙi da ba za su yaƙi ba, sai dai walakin Allah ya fa'alu ma yurid. Allah yana yin abin da yake so, Allah abin da ya ga dama yake yi. Allah Maɗaukakin sarki ka nufe mu da rahama. Allah in ya nufe ka da rahama shikenan baka da matsala. Sai ka faɗa kwata sai ciro ka, na sai ka shiga datti sai a wanke ka, sai ka shiga kwatami ka fito sai a zuba ma ruwa a wanke ka, a yi ta tsaye da kai a hanya har sai ka kai gaci. Idan bai so ba kuma magana babu. Allah kiyaye. Na.
أيها الذين آمنوا أنفقوا رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه، من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون.
Allah Maɗaukaki sarki ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, an fi mimma razaqnakum, ku ciyar daga abin da muka azurta ku, min qawli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi, tun kafin rana ta zo ranar da babu kasuwanci a ciki, wala khullatun, babu badaɗayanci a ciki. An san khalil ai, wanda zai ce wani ai wajen namu ne kawai, a buɗe mu shiga, mu ne masu wajen. A'a, ai wane ne nawa, abokin babana ne, kanin yaya, abokin kanina ne. Kusan duniya duk akwai wannan alfarmar. Eh, za ka ga an kai ka wajen da ya kamata a tsananta ma, sai ka ga saboda kai wanda yake mai wajen ya san ba haifinka, sai ka ga ka samu sauƙi. Sai a ce ai wane kawai, ai dan abokina ne, shikenan an samu hulla. To ranar tashin alkiyama babu wannan, babu wannan. Allah maɗaukaki sarki ce ku yi maza ku ciyar tun kafin ranar da babu wani da zai tare wa wani wato faɗa, wala shafa'a, babu kuma ceto, saboda mai babu wanda zai yi ceto sai da izinin Allah. Ba babu ceto kwata-kwata, a'a, babu wanda ya isa ya ceci wani ne ba izinin Allah. Amma ceto akwai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi ceto, annabawa za su yi ceto, bayan Allah ma za su yi ceto, ordinary mutane ma za su yi ceto, amma sai Allah ya ba su, sai Allah ya ba su sai su yi ceto. Yara da suka karanta Alkur'ani za su yi ceto. Ga suna hadisai da yawa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari, ya ce zai yi ceto, ceton da zai yi ma ya ce da kanshi zai shiga cikin wuta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai na ebo ‘yan wuta, wato musulmai fa, ‘yan wuta wanda suka yi santsin kafa ya sa suka shiga wuta, ya ce sai da kwaso da yawa na fito da su, wasu ma sun zama gawayi. Shikenan an cece su sun fito. Manzo Allah ya ce na ƙara komawa, na ƙara ebowa da yawa, na ƙara, har manzo Allah ya gama nashi ceto, har duk wanda za a ba ceto ya gama. Allah ya ce musu kowa ya gama, sai ya ce to yanzu saura ceton arhamur rahimin, shine Allah da kanshi. To ka san in dai Allah ya yi ceto kuma aka bar mutum a ciki, na ko annabi ya gama ceto sallallahu alaihi wasallam aka bar mutum a ciki, ai ka san akwai matsala. Ta iya yiwa ba musulmi ba ne, dama wannan shi kenan za su tsaya sun zama wanda Allah yake ta cewa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Allah ya kiyaye. Wannan su ne yan wuta, za su dawwama a cikin wuta babu fita. Allah Maɗaukaki sarki ya ce wal kafiruna humuz zalimun, kafirai su ne azzalimai, kafirai su ne azzalimai. Wato kafirci ya fi kowane aikin zalunci zalunci. In kuka kalli kafirci babu wani laifi da ya kai shi. Allah ya tsare mu. Da haka idan mutum ya yi kafirci to ya kai intaha, ya kai level na ƙarshe na zalunci. Babu wani azzalimi gaba da kafiri. Duk wani zalunci a ƙasan kafirci yake. In ka ji kafirci kuma kaga shirka, daman Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana cewa wato shirka, inda shirka la zulmun azim, lalle shirka zalunci ne babba. Allah ka tsare mu. Na'am.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Ayatul kursiyu. Hadisi ingantacce ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ita ce aya da tafi kowace aya falala a cikin Alkur'ani. Wani ayatul kursiyu. Akwai hadisin Ubayy bin Ka'ab, yadda Allah su ƙara tabbata a gare shi, wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi cewa ayyu ayatin fi kitabillahi a'azam, a cikin littafin Allah wace aya ce ta fi girma? Sai ya ce Allah da manzansa su suka fi sani, amma sai ya ce ayatul kursi. Har manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa addu'a ya ce liyahnikal ilmu ya Abal Munzir, ya ce liyahnikal ilma ya Abal Munzir, bi ma'ana Allah ya ƙara maka ilimi, Allah ya ƙara ma ilimi wani, wato ya canka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi tambaya kuma ya canka lokacin da ya ce masa ayatul kursi. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Allah wanda yake babu abun bautawa da gaskiya sai shi, alhayyu wanda yake rayayye, alqayyumu dawwamamme. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Gangadi shine sina. La ta'khudhuhu, ba ta kama Allah. Allah baya gangadi. Wala nawmun, bare bacci. Allah baya gangadi, Allah baya bacci. Akwai wani hadisi da Annabi Musa alaihi salam suka yi gani da Allah, ya tambayi Allah, Allah ko kana dan hutawa, kana bacci? Allah Maɗaukakin sarki sai ya ba shi amsa practical. Ya sa Annabi Musa ya ɗauki kwalabe, kwalba a nan, kwalba a nan, ya ce ya tsaya. Annabi Musa ya riƙe kwalbabe, to kun san ɗan adam, awa ɗaya, awa biyu, aka wuni, can an jima sai ka ji kwawararren bacci, sun zube, sun fashe. Sai Allah ya ce Annabi Musa, da ina bacci da abin da zai faru da duniya ke. Ba shi ne practical answer ba? Ya ce da ni Allah ina bacci da haka zai faru da ku. Wai shin ko kun san duniyar na akan me muke kuwa? Na? Akan kifi muke a cikin ruwa. To ga kifin ne dan fusata ya nutse. Na? Ai kaga akwai aiki. Ai ka gane Allah Maɗaukakin sarki, lalle Allah shine Allah. Eh, shi yasa ai wanda suka san Allah dole su girmama Allah. Eh, amma kai ga ka kawai kana ta yawon ka kayi, kana ta shiga, kana shiga mota, kana gudu, kawo jirgin sama, kana ganin kamar duniyar kawai lahiya lau. Hai kawai akan ruwa ake, akan kifi. Yawa. Kuma haka Allah ya mar umarni, kuma haka zai tsaya. Bakan ƙasa an ta yi girgiza abin da ke faruwa ba. Wanda ya ga girgizan ƙasa yanzu abin da ya faru a Turkiyya nan, kafin minti 1 ne fa aka yi abin. Na? Minti 45 ana maganan mutane wanda suka mutu wajen mutum nawa? Na? Mutum nawa? Kusan mutum 30,000. 40 ko? To, kaji. To, da Allah wannan girgizar ƙasan Allah ya turo ta cewa ta yi awa 3 ba. Shi yasa dole mu ji tsoron Allah.
Duk abin da ake Allah ne ya bari, wallahi ya bari ne kawai, ba wani wanda ya gagari Allah. Eh, Allah cikin ikonsa da jarrabawarsa ne sai ya yi mutum don da zai zama fitina ya ba shi lafiya, irin yadda yawa Fir'auna. Kaga ai ordinary tunanin ɗan adam, duk wannan rigima da aka yi da Fir'auna, inda ya mutu yana jariri ba shikenan ba, na ba duk an huta ba. Amma ina, Allah haka ya tsara kuma haka za a yi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce lahu ma fi samawati wa ma fil ard, abin da ke cikin sammai da halittu da tsirrai da duk abin da ka sani, wa ma fil ard, da abin da ke cikin ƙasa, lahu, na Allah ne. Man zallazi yashfa'u indahu illa bi izni, waye ne zai yi ceto a wajen Allah in ba da izininsa ba? Babu. Duk inda ka ji ceto sai da izinin Allah. Ya'lamu ma baina aydihi wa ma khalfahum, Allah ya sa abin da ke gaba gare su, wa ma khalfahum, da abin da ke bayan su. Wannan duniya da kaga muna ciki, yadda ka san cassette wanda aka yi recording aka sa shi, ka san in ka sa playing zai yi ko dama abin na ciki an gama. To haka duniya take a wajen Allah, duk abin da za a yi an gama. Shi yasa da ake ta hayaniyan a zaɓe ake cewa mutane su sassautar da hankalinsu. Allah ya riga ya zaɓi wa zai zama, kuma ba wanda ya sai hana shi, ya riga ya gama. Duk abin da muke yi shi ya gama, kuma haka za ka ga sai ya faru. Yanzu a nan wajen tafsiri, idan Allah ya yi akwai shugaban ƙasa, sai ka ga wani hanya ka zama shugaban ƙasa, sai a yi ta cewa nan ba muke zama da shi a zone 6. Haka za a yi ta yi. Haka nan su ma in akwai gwamna, haka nan za ka ga wata ran ana cewa nan ba muke kaza da shi. Haka nan, haka nan Allah yake abin shi. Shi ya riga ya gama duniyar, mu ne yanzu muke tamu, amma shi Allah an gama komai. Allah ka mana lidufi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wala yuhiduna bi shay'in min ilmihi illa bima sha. Ba su sanin wani abu na ilimi, ba su kewaye wani abu na ilimi sai da abin da Allah ya so. Duk abin da kaga ka sani, Allah ne ya ga dama ka sani. Duk abin da kaga ka iya, Allah ne ya ga dama ka iya, a lokacin da ya ga dama ka sani da lokacin da ya ga dama ka iya. In ya ga dama ma abin da ka sani sai ya batar da shi, sai ka dawo baka san komai ba, ka dawo baka iya komai ba. Duk wani abu ne mai sauƙi a wajen Allah. Allah ka tsare mu. Illa bi ma sha'a, sai abin da Allah ya so. Wasi'a kursiyuhu samawati wal ard. Al kursi ita ce kujeran Allah ta mulki. Allah madaukakin sarki ya ce ta girmi, ta fi, ta mamaye sammai da ƙasa, da duniya da abin da ke cikin duniya duka, duka, da duniya da abin da ke cikin duniya, da mu da kowa da kowa. Idan aka ɗauke mu aka jefa mu akan kursi na Allah, bai wuce ka ɗauki kwabo ka jefa shi a cikin dajin Sambisa ba. Na kwabo ka jefa shi a jejin Sambisa, ko da ke da yawa ba san Sambisa ba ko? To dajin dai da ka sani mai faɗi, a ce ka san wani daji wanda faɗinsa ya kai kamar Najeriya shi kaɗai, to a ɗau kwabo a jefa shi. Idan aka tambaye ka wannan kwabon me ya tsare a ciki, na me za ka ce? Ba komai. To haka nan, to kuma da kursiyin nan da duk abin da yake cikinta, in an sa ta akan al'arshin Allah, ita ma bata wuce kwabo akan a falfalan duniya ba. Ai Allah Maɗaukakin sarki shi ya bar wa kai sani, shi yasa wasu abubuwan sai dai yadda aka tsaya kai ma ka tsaya, sauran kuma sai mun je lahira. Allah ya ji kan marigayi Sheikh Musa Muhammad, Chief Imam na Abuja na marigayi.
Wani lokaci in ana karatu an zo wani waje sai ya ce a yi haƙuri, idan Allah ya kai mu aljanna sai mu cewa Allah yaya abin yake. Eh, sai mu tambaya. Saboda yanzu ba ka iya gane shi. Ɗan ƙwaƙwalwarka da ƙwaƙwalwata ‘yan ƙanana ne. Ɗan abu ma da muka samu mun gode Allah. Da inda Allah ya sanya mu da abin da ya sa mu sani. Duk ilimin da ake da shi Allah ce ya yi wa ma'utitun minal ilmi illa qalila. Ɗan qalil, ɗan kaɗan. Duk ilimin da ka ji ana tutiya da ɗan ƙanƙani ne, da yawa ba a sani ba. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya nuna wa ƙarshen wannan aya wa ma'utitun minal ilmi illa qalila, ai magana ta yi akan rai ko? Wa yas'alunaka anir ruhi qul ruhu min amri rabbi, sai ya ce wa ma'utitun minal ilmi illa qalila. Ya ce ya annabi sallallahu alaihi wasallam, su ne ma tambaya dangane da rai, cewa rai ina yake. Dala wani ya taba mana inda rai shi yake. Yara, ina ne ranka yake? Taba mana wajen. Ya taba ƙirji shi ne ya taba. Amma ka ga ba wani babba da ya taba wani waje ko? Allah maɗaukake sarki ya ce suna ma tambaya akan rai, sai ya ce ka gaya musu rai kawai al'amarin Ubangiji na shi kaɗai, shi ya barwa kan shi kayan shi, ya san inda ya ajiye rai a cikin ɗan adam. Kaga dai Allah ya ba likitoci ilimi, ya ba su suna feɗa ɗan adam, ko me ka tambaya za su gaya ma position ɗin shi a jikin ɗan adam, inda yake da ƙwaƙwalwa da zuciya da ƙoda da waye. Amma yanzu ka je asibiti ka ce kai abin da ka zo da Allah a gaya ma daidai inda ranka yake. Na? A wai ka je wani asibiti sai ka nemi asibiti babba ka ce ka zo ne a gwada ma inda ranka yake. Kuma dai an san kana da rai. Ka ga dai an san kana da rai tunda kai kake magana, bare a ce baka da shi. Amma a gwada ma inda yake, Allah ya gajiyar da duniya. Ba wanda ya san inda yake. Shi yasa Allah ya ce ɗan ilimin da aka ba ku ɗan kaɗan ne. To Allah Maɗaukakin sarki ya ce wala ya'uduhu hifzuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Kiyaye sammai da ƙasa da abin da ke cikin sammai da ƙasa ba su gajiyar da Allah. Kullu yawmin huwa fi sha'an. Allah yana tafiyar da duk komai. Ka duba rana, kullum sai ta fito. Ka duba wata, kullum sai ya fito. Wannan tsarin zalika taqdirul azizul Hakim. Wannan kaddarawa ne na Allah Maɗaukakin sarki. Ba za ka taɓa ganin wasu masu tsani sun hau sama cewa wani waje ya ɓule ana gyara ba. Babu. Saboda me? Sun Allah na Allah ne. Amma duk abin da ka yi sai ka ga kwana biyu ya lalace. Ko menene sai ana ta shafe-shafe. Don me? Wa huwa al-aliyul azim. Allah shine al-aliyu maɗaukaki, al-azimu mai girma. Wannan aya ta ayatul kursi, akwai hadisi na Abi Huraira, yadda Allah su ƙara tabbata a gare shi, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bani ajiyan zakka, hatsi na zakka. Manzo Allah ya ce na ringa tarawa na ajiye. Ya ce in na tara sai kullum na zo na samu an iba, sai na ga suna raguwa suna raguwa, hankali na ya tashi ga amanar manzon Allah, sai na ga an iba. Ya ce na ce to wane ne yake yin wannan barna? Ya ce kuwa hala sai na laɓe na ɓuya. Ya ce ina nan hala kawai sai na ga wani tsoho, tsoho yana tafiya da ƙyar, ya zo ya sa riga na ta iban hatsi. Ya ce kawai sai na saɗaɗa na damƙe shi. Ya ce la'arfa annaka ila rasulillah, to wallahi sai na kai ka gaban manzo Allah sallah, ashe daman kai ne. Sai ta mun magiya, ita mun magiya. Ya ce na yi haƙuri, talauci ne, bai iyalinsa, bai da abinci, bai da abin nan, ya yi haƙuri ba zai sake ba. Ya ce sai na shi kenan na ƙyale shi ganin tsoho.
Ya ce washe gari da na je wajen manzo sallallahu alaihi wasallam, ina yin kamar zan faɗa, na kamar ba sai na faɗa ba. Ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kanshi ya kalle ni, sai ya ce, yaya abokinka da jiya, ya kuka ƙare da shi? Haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu, ya kuka ƙare da mutuminka na jiya? Ya ce sai kuma na kama bayani, kaji ya rasulullah, kaza da kaza da kaza. Ya ce da duk ya kwashe na kwashe na gaya masa, sai manzo Allah ya ce min ƙarya yake, zai dawo. Ya ce ƙarya yake. Ya ce tun da ko annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce min zai dawo, wallahi na san zai dawo. Kai ce to ko zai gane. Kuma ya dawo, ya ƙara kama shi, ya ƙara magiya, ya ƙara sayar da suka yi da suka ƙara yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zai dawo. Sai a na uku ya yanke shawara, shikenan. Wallahi ya ce sai na kai ka gaba annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine shi a shaidan da mun sayyidina Abi Hurairah ma bai san wane ne ba. Dai wannan abin da suke yana ganin kawai tsoho ne barawo. Eh, bai san cewa Iblis ba ne. Da haka da ya ƙara masa magiya sai ya ce amma ka tsaya na baka wani abu, wanda baka wani sirri ma, wani sirri. Ka bar ni, ka yi haƙuri, zan gaya ma wata addu'a. Ya ce idan ka je bacci, duk lokacin da ka je bacci, ya ce ka karanta Ayatul Kursi. Idan ka karanta Ayatul Kursi, babu wani shaidani da zai iya zuwa kusa da kai. Ya ce babu wani shaidani da zai zo kusa da kai har gari ya waye. Ya ce da na ji addu'a wannan gaban magana sai na ƙyale shi. Da ya zo yana gaya annabi sallallahu alaihi wasallama, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kuka yi da shi? Ya ce na kwashe na gaya, sai na ce amma Rasulullah, kaji kaji ya ce mun kaza. Sai manzon Allah ya ce sadaqaka wa huwa kazub. Ya ce gaskiya ya gaya ma amma makareci ne. Ya ce makareci ne na kai na ƙarshe, amma gaskiya ya gaya ma. Sai ya ce Abi Hurairah, ka ma san da wa kuke ta rigiman nan kwanakin nan uku? Ce ya Rasulullah, ya ce shaidan ne. Shi ne wata rana mun yi karatu, wani ya ce ka ina ma ya samu kulki ya maƙe an gama kawai an wuce wajen. Zai na ai ba zai maku ba saboda yana da alƙawarin Allah. Eh, ba zai maku ba da alƙawarin Allah a kai shi. Rabbi fa anzirni ila yawmi yub'asun. Wannan alƙawari Allah ya ce masa fa innaka minal munzari, za a barka. Da kaga shi yasa duk wanda yake da wani alƙawarin Allah ba abin da zai yi sai lokacin ya cika. Waja'alna limahalikihim mau'ida, mun riga mun sanya lokacin halaka su, mun riga mun sanya lokaci, kuma sai lokacin ya cika. Da haka yana daga cikin addu'o'i da ake yi idan an je za a kwanta. Idan ma mutum baya yi to gaskiya ya dage ya ringa yi. Shaiɗan yana zuwa in za ka yi bacci, in ya ga za ka yi addu'a ya sama bacci. In carbi ne a hannunka ma sai ya ƙwace yar. Na? Eh, in dai ya ga za ka aikatar da za ka yi wani abin ƙwarai, to ga gwammace ka yi bacci. An taɓa cewa wani mutum wai baya samun bacci, sai wani ya ce hala baya karatun Ƙur'ani ne. Sai ya ga shi da ya so mu karatu Alƙur'ani zai kama hamma. Dan shi ɗaya ya gwammace ya bacci kuma da ya bar shi ya ta karatu. Da haka haka nan aurad na bacci in ka zo kana yi yanzu za ka ji hamma. In ba sa ka ci ba da kayi rabi sai dai ka tsinci carbi ka dandanne shi an jima inda carbi kake. Akwai azkar na subhanallahi 33, alhamdulillahi 33, Allahu akbar 34, a wata ruwaya 33 a cika idan mutum yana yi shi ma, saboda idan kana yin wannan ba ka yi duniya ba za ta taɓa wahalar da kai ba. Babban sirrinsa idan kana yin wannan kamun ka kwanta, wato ginsa ake cewa ko abu ya kawo mutum wuya ya ji duk ya dame shi, to kai da duniya har abada wannan. In dai kana wannan gajiya ma da za ka je mutum ya gaji, akwai wata irin gajiya ta gajiya da duniya, ita ma ba za ka yi ba.
Kai gajiya na aiki na jiki, yadda aka ga mutum ya shiga gajiya ta rashin ya rasa abin da ke mar daɗi, duka wannan addu'ar tana maganin su idan mutum yana yi. Amma shaiɗan ba zai barka ba, sai ka yi da gaske. Wallahi sai ka yi da gaske. In ka yi kwana 3, kwana 4, wataƙila sai bayan sati 3 ka tuna da na yin na haka yake yi. Kaga in kana wannan kuma kar da ka yadda ka dinga bacci ba ka yi ƙul huwallahu uku da ƙul a'udhu bi rabbil falaki uku da ƙul a'udhu bi rabbin nasi uku, ka tofa a hannu ka shafa jikinka ba. Sa'annan ka ringa haɗawa da ayatul kursiyun nan, ka ringa haɗawa da amanar rasulu. Yawa duk wannan kamar da shi jiki kana yi, sai ka ga rayuwa ta yi kyau. Kuma in ma cikawan ne ta zo, sai ka ga mutum ya cika lafiya. Kwanaki wai kwanaki ɗazu ake gwada mun wani da ya jajjera mutane da suka yi wani irin rasuwa, malam, gwanin ban sha'awa. Mutum yana karatun ƙur'ani, ga ƙur'ani a gaban shi, ya ɗan haka kawai ya rasu. Ya rasu. Na kusa da shi ma bai san ya rasu ba, kawai ya tafi abin shi. Eh, wani yana sujada, ana sallah, ya yi sujada, an ɗaga, sai dai aka ga bai ɗago ba, ya rasu. Wannan mutuwa ce wadda take mai ban sha'awa. Ba ku ce eh ba na? A sosai wallahi akwai ban sha'awa. Allah ya sa mu cika da imani. Eh, saboda dole ne sai an tafi, to a samu hanyar tafiya wadda take mai daɗi, mai kyau. Idan mutum ya cika da imani, ai matsala ta ƙare. Mutum ya huta da wahalar duniyar nan. Duniya wahala ce jama'a. Duniya haka Allah Maɗaukakin sarki ya yi ta, wahala. Da wahala ake zuwa duniya, haka Allah ya tsara ta cikin wahala. Abin da ya sa ba ma tuna wahalar zuwan mu duniya saboda yaranta. Amma ka tambayi iyayenmu za su baka labari. Kamun ka zo duniya, Allah kaɗai ya san mahaifiyarka wahalar da ta sha. Na? Kamun ka zo duniya da wahala ake zuwa, kai ma ɗin da wahala yadda ka zo. Wani a ce ma ya fito da ka, wani ya ce ya fito da kafa, wani ya fito a jujjuye, wani an sa shi a kwalba. Haka dai, haka dai, haka dai, haka ake zuwan duniya cikin wahala. Kuma haka Allah ya tsara barin duniya ma cikin wahala ake bari. To kaga wannan yayi wannan mutuwa, ai zai ka ji abu cikin sauƙi, shikenan mutum ya tafi, an gama. Dama abubuwa guda nawa ne? Guda huɗu wanda ɗan adam ya zauna da shirin daman haka, da zuwan shi duniya, da barin shi duniya, da shigan shi kabari, da tashin shi kiyama, da shiga aljanna ko wuta. Waɗannan su ne. Kaga cikin waɗannan abubuwa biyar yanzu mun yi guda ɗaya, ɗaya kaɗai muka yi mu. Shi ne mai zuwa mu duniya, ga mu a ciki. Yanzu abin da ya rage mana sai barin duniya, sai shiga kabari, sai tashi daga kabari, sai hisabi, shine tafiya gidan aljanna ko wuta. Waɗannan aiki suna nan a gaban kowa, kuma shine ake so mutum ya yi tanadi. Allah ya ba mu sa'a. Na'am.
لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها، والله سميع عليم.
Wannan aya sanadiyyar saukanta, wato kun san a Madina ana raye tare da Yahudawa. Akwai Yahudawa wanda suka taso daga ƙasashen suka dawo Madina. Kuma kun san asalin dalilin dawowarsu? Wai sun zo ne idan aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su zama su ne na farkon imani da shi, saboda sun san cewa a attaurarsu an faɗi inda annabin ƙarshe zai bayyana, gari mai dabino.
Yasrib, wanda ba a kiranta Madina yanzu take, amma da haka suke kiranta. A nan zai bayyana. Amma abin da suka ɗauka, tun da mafi yawan annabawan Allah da Allah ya turo a duniyar nan duk bani Isra'ila ne. Akwai annabawan Allah 124,000, amma yanzu annabawan Allah Larabawa a cikin wannan an ce ka kawo guda 10 an haɗa ka da aiki. Na? Eh, duk bani Isra'ila ne. Daka to annabin ƙarshe ma sun sa rai daga cikinsu, tunda a can garin za a aiko shi, shi ne sai suka dawo garin. Suka dawo garin Madina. Akwai Banu Ƙuraiza, akwai Banu Ƙainuka, duka Yahudawa ne. To suna da wata al'ada, har da sun haɗe suna zaune da Larabawan da suke tare. Idan mata tana aihuwar ɗa yana mutuwa, sai ta ce wannan ɗa idan ta haife shi, wato ana kiran shi, wato ita matan Miklat, idan ta haife shi za ta mai da shi ba Yahudi. Wai in ta yi haka sai ya zauna. To kuma Allah cikin jaraba sai ya bar su, sai kaga an haife an mai da shi ɗin ya zauna, sai a mai da shi ba Yahudi. To har aka zo lokacin da aka kori Yahudawa, to su kuma ba suka ce ba za su yarda su tafi da 'ya'yansu ba, don sun sa su, sun tilasta su zuwa cikin addinin Yahudanci. To shine sai Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da wannan aya cewa la ikraha fid din, babu tilastawa a cikin addini. Musulunci bai buƙatan wai sai ka tilasta mutum yayi. Kad tabayyana rushdu min al-ghay, saboda shari'a ya bayyana daga bata. Wanda Allah ya so ya shirya zai shirya, wanda bata a fili take. Faman yakfur bi daguti, wanda ya kafirce wa gumaka, wa yu'min billahi, ya imani da Allah, to faqad istamsaka bil urwatil wusqa. Haƙiƙa wannan mutumin yayi riko da igiya wadda take mai ƙarfi, ita ce hablul najati. Lam fisama laha, babu tsinkewa da wannan igiya. Wallahu sami'un alim, Allah mai ji ne mai gani. Abdullahi bin Salam, kun san ba Yahudi ne, kuma ya musulunta musulunci na gaske. Yana cikin wannan ayoyi da yawa da suka sauka suka yi magana akan wanda Allah zai ba su lada ninki biyu. Sun yi addinin Yahudanci za a ba su ladansu, yanzu sun yi musulunci za a ba su ladansu, yana ciki. Shine wata rana bayan manzo Allah ya rasu, ya bar duniya da daɗewa, ya yi tafiya ya shiga wani masallaci, sai aka samu wasu burbushin sahabbai da suka san shi. Sai wani ya ce wani, ya ce kana zo, kana son ka ga ɗan aljanna, ɗan aljanna yanzu ka gan shi, ce wani ɗan aljanna ne, ce to ka ga mutumin can ɗan aljanna ne. Ya dube shi sai ya ga alamun sujada a goshinsa. Shi da aka gaya haka ya ce a ɗan aljanna. Sai ya jira shi sai da idan da sallah. Ya ce wane, dan Allah ka san ta wancan da ya fita ya ce kai ɗan aljanna ne. Sai ya ce a aljanna ta Allah ce, yana ba wanda ya so. Ya ce amma bari na baka labarin dai me ya faru, watakila abin da ya sa ya faɗi wannan magana shine wannan. Ya ce zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da rai, na kwanta bacci sai na ga na yi mafarki an tafi da ni sama. Ya ce an tafi da ni sama, ga wasu mala'iku suna biye da ni, ga kuma wani tudu, ga wata igiya ta zuro, wanda in ka kama igiyar za ka iya hawa wannan tudu. Sai mala'ikun suka ce na kama mana, ce ai ba zan iya ba. Sai suka zo suka taya ni, suka taya ni, suka ɗaga rigata na kama. Ya ce sai na haye, na haye da igiyar a hannuna. Ya ce farkawa da zan yi, da na farka daga bacci sai na ga guntun igiya a hannuna. Ya ce ni ko ban zame ko ina ba sai wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ce shine sai na ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallama labarin abin da na gani. Sai manzo Allah ya ce masa, wato wannan Wannan abin da ka gani haka ne, musulunci ne aka nuna ma, za ka tabbata akan musulunci, za ka mutu kana musulmi kuma za ka shiga aljanna. Kaga ai shaida ta tabbata. Ya ce musu, ya ce ila wanda aka yi wannan a gaban shi shine yanzu da ya gani ya ce muku na in ana so a ga ɗan aljanna a zo a kalle ni. Da aka urwatul wuska ita ce igiyar Allah, shine addinin Allah, shine abin da ya fassara a mafarkin ma'anarsa addinin Allah, wanda dai ita ce la ilaha illallah, wanda dai yayi riko da ita ya riƙe ta gangam, to lalle yayi riko da abin da yake ba zai tsinke ba, sa'annan har komawa shi ga Allah. Allah ka samu riƙe ta gangam. Na.
الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce Allahu waliyul lazina amanu, Allah shine majibincin waɗanda suka yi imani. Allah ka jibince mu. Allah shine majibincin waɗanda suka yi imani, yukhrijuhum minaz zulumati ila nur, yana fitar da su zuwa ga duhai, duhu masu yawa na kafirci, ila nuri, zuwa ga haske. Kun ga Allah Maɗaukakin sarki sai ya kira duhu da yawa, amma sai ya kira haske ɗaya, saboda ɓata tana da yawa amma shari'a ɗaya ce. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce shi yake fitar da waɗanda suka yi imani daga cikin duhu duhu masu yawa zuwa ga haske na imani, haske na musulunci. Ya ce wallazina kafaru, su kuma wanda suka kafirce, auliya uhumud dagut, majibinta al'amuransu su ne shaidanu. Su kuma mai suke musu? Yi khurjunahum minan nur, suna fitar da su daga cikin haske ila zulumat, zuwa ga duhu iri-iri na kafirci. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ka shiryar da mu, Allah ka tabbatar da mu akan shirya, Allah ka samu rayu musulmi, Allah ka samu mutu muna musulmi. Allah ya ce ula'ika ashabun nari hum fiha khalidun, waɗannan su ne abokan wuta, su ne ‘yan wuta, sa'an nan za su dawwama a cikin wuta. Allah ka tsare mu.
حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين.
Allah Maɗaukakin sarki yana gaya mana abin da ya faru tsakanin wani kafiri wanda ake kiran shi Numruz. Numruz shine da Hausa ake cewa Lamarudu ko? Na? Lamarudu ake cewa ho. Ana sunan shi Numruz. To wannan kafiri sun yi zamani da Annabi Ibrahim alaihi salam. Yana iddi'ai cewa shi ma Allah ne. Har sun yi wato jayayya da Annabi Ibrahim alaihi salam. Shi ne Allah Maɗaukakin sarki yake ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama labarin abin da ya faru. Allah Maɗaukakin sarki ya ce alam tara ila allazi hajja Ibrahim fi rabbih, shin ba ka ga wanda yayi jayayya da Annabi Ibrahim dangane da al'amarin ubangijinsa ba?
An atahu Allahul mulk, yayi wannan jayayya ne kawai don Allah ya ga dama ya bashi mulki. Ka san mulki yana sa mutum ya ji kanshi yana bugawa, sai wanda Allah Maɗaukakin sarki ya tsare. Allah dan ya bashi mulki shine Allah ya ce iz qala Ibrahimu rabbi allazi yuhyi wa yumiit. Lokacin da Annabi Ibrahim ya ce wa Numuruzu, Ubangiji na shine wanda yake rayawa yake kashewa. Shi ma Numuruzu saboda girman kai da kafirci sai ya ce qala ana uhyi wa umit, ya ce ai ni ma ina kashewa ina rayawa. An ce lokacin da ya faɗi haka sai ya kira wasu bayi guda biyu ya ce su zo, suka zo, sai ya sa takwabi ya fille kan ɗaya, sai ya ce wa ɗayan ya tafi, sai ya ce to kaga na kashe wannan, na raya wannan. Ai shi yasa in ka ji ƙisar mutuwarsa, sauro ya kashe shi. Allah ya nuna mar iyaka, sauro ya shiga cikin ƙwaƙwalwarsa. Kaga Allah ne yake tsare mu ai. Kaga muna bacci baki a buɗe, na muna tafiya baki a buɗe, ga kunnenmu a buɗe, ga abubuwa da yawa, amma cikin ikon Allah duk Allah yake tsare mu. Allah ya yi mana abubuwa masu tsatsara abubuwa masu tace abubuwa. Mala'ikun da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya suna gadin mu, suna tsare mu, suna da yawa. Inda biyan kuɗi za ka yi ba za ka iya biya ba. Rayuwar gaba ɗaya Allah Maɗaukakin sarki ya sanya ana la'umu aqibatu ko min bayni yadayhi wa min khalfi yahfazunahu min amrillah. Suna Allah ya sanya su. Ah, ko yanzu ko aljanu, kai ka san yawan aljanun da suke masallaci ne yanzu? Da ba dan rahamar Allah ba ba ma ganin su, ai ba za mu iya zuwa tafsirin ba. Na? Da ba za ka zo ba. Sukan zo kuma cikinmu, amma Allah ya sa ba ma ganin su, amma su suna ganin mu. Su suna ganin mu. Suna zuwa masallatai. Yanzu da asuba in aka samu wani bawan Allah, akwai bayan Allah masu gaggawan zuwa masallaci a cikinsu. In aka samu wani ya sammako inda ana ganin su, kamun ladan ya zo ya kira sallan farko ɗin nan, ya zo masallaci ya zauna a sahun gaba. Kuna ga ranar za a kira sallah? Sallah ba za ta kirawo ba. Saboda halittarsu wani iri ne. Allah ya yi su wani irin halitta. Mun Allah ya mana halitta mai kyau, alhamdulillah. Dukkan ɗan adam Allah ya yi. Allah ya ce laqad khalaqana al-insana fi ahsani taqwim. Allah ya yi ɗan adam cikin halitta mai kyau. Ai bala ka kalli alade mana. Alade ma bawan Allah ne ba. Ka tsaya da kyau ka kalli alade ka gan shi. Ka kalle shi. Idan da Allah ya so da sai ya yi mu duka sifan alade. Kuma ba za ka ce don me ba, don baka san ma mutum ba. Eh, Allah kawai ganin na masa yi mu da kyau. Allah mun gode. Shine sai kala Ibrahim, sai Annabi Ibrahim alaihi salam ya ce masa, to wato shikenan, fa inna Allah ya'ti bi shamsi min al-mashriq. Allah yana fito da rana ta mahudar rana. To kai fa ati biha min al-maghrib, kai kuma ka fito da rana ta mahaɗarta. Allah da yi wannan rana da ka ta fito da safe ta Allah ce wanda za ta ji ta faɗi. To kai kuma muna so an jima sai ka ce ta rana ka ta fito ta yamma. Allah ya ce fa buhital ladzi kafar, sai wanda ya kafirce ya shiga ɗimuwa, ya gane cewa ƙarya yake, shi ba Allah ba ne. Annabi Ibrahim ya ƙure shi. Wallahu la yahdi alqawmaz zalimin. Allah bai shiryar da mutane waɗanda suke azzalimai. Na.
أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثتم؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم. قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم. قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما. فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير.
Allah maɗaukacin sarki ya ce aukan lazi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha, ko kuma misalin wanda ya wuce wani gari wanda an ce shine Uzairu. Uzairu shine wanda ya zo ya wuce wannan garin, ya wuce wani gari wanda ya riga Allah ya kashe garin ya zama kufai. Ya wuce wannan garin ya riga ya zama kufai. Sai ya yi magana a cikin zuciyarsa ya ce anna yuhyi hazihi Allahu ba'da mauta. Wato yanzu Allah, kan Allah mai iko ne, yanzu duk da daɗewarsu nan haka in Allah ya ga dama haka zai tada su. Dan ba wai cewa yake Allah ba zai iya ba, yana daidai da irin abin da Annabi Ibrahim ya tambaya wanda za mu zo mu karanta a gaba, ko rabbi arini kaifa tuhil mauta. Ai kaga ba kokonto yake ba, ya kuma faɗi dalili ya ce walakin li yadma inna qalbi. Allah kawai so nake na gani, na samu na ga yadda kake yi. To shine da ya zo ya wuce wannan alƙarya da mutanen an ce sun mutu har shekara 70 suna mace, sun daɗe a mace, garin ya zama kufai. Da ya yi wannan to shine shi kuma fa'amata hullahu mi'ata amin, sai Allah ya ɗauki ransa a take a nan wajen. Shi kuma ya jona su suna kwance sai da yi shekara 100. Su sun shekara 70, shi ya shekara 100. Amma wani iko na Allah, lokacin da Allah zai sai Allah ya soma ta da garin, shi ya bar shi yana mace, garin ya dawo, aka dawo gari ya yi yadda ka san an yi Abuja. Wanda ya san Abuja 1980 na? Wanda ya san garin Abuja 1980, a ce tun da ya fita sai yau ya dawo. Aka ga zai na? Bai san ko ina ba, ya ga gari sabo. To haka Allah ya yi musu. Sai Allah ya tada mutane, ya tada garin, ya tada garin, in kufan da ya gani babu shi ya zama gari. Amma shi sai da ya shekara 100 yana kwance. Shine sai Allah Maɗaukakin sarki sai ya tada shi. Summa ba'asa, sai Allah kuma ya sa mala'ika ya tada shi. Ya tashi yana ta kallo. Sai mala'ika ya ce masa kam labist, malam tun washe kake nan? Ƙala sai ya ce labistu yawman aw ba'da yau. Dai ranar da yake gani yana ga ta ɗazu ne da ya yi wannan magana ya shiga kamar suma, da haka ita ce bata waɗu ba. Ya ce kai, amma ka kamar na kamar jiya ne da yamma fa nake nan, ko kwana ɗaya ko dai ba zan wuce kwana 2 ba. Ƙala sai mala'ika ya ce masa bal labista mi'ata amin, kana nan ɗin nan sai da ka shekara 100. Ya ce fanzur ila ta'amika, amma ka dubi abincinka, abincin da ka fito za ka yi tafiya da shi. Wa sharabika, ka duba abin da ka fito da shi, juice da aka yi ma za ka yi tafiya da shi, suna nan lam yatasanna, ba wanda ya canza. Abincin bai yi sanyi ba, juice ɗin bai lalace ba.
Allah ya ce shekara 100 su zauna yadda suke. Ba yana son ya ga ikon Allah ba ne, shi ne Allah yake nuna masa ikon nasa. Ya ce su wannan suna nan ba a canza su ba. Sai aka ce masa wanzur ila himarika, kuma ka dubi jakinka. Lokacin jakin ya ƙare, komai ya ƙare, saura a ajabul zam, wato wannan ƙashi na baya shi kaɗai ya rage na jakin. Sai Allah ya ce masa ka dubi jakinka, wali na ja'alaka ayatan linnas, dan mu sanya ka ka zama aya ga mutane. Ya ce wanzur ilal izam, ka kalli ƙasusuwan jakinka wanda ya daɗe da mutuwa tare shi ma aka kashe shi, kaifa nunshuzuha, yadda za mu tada su, summa nakasuha lahaman, sannan mu lulluɓe su da nama. Yana kallon ƙasusuwan jakin sai mala'ika ya yi kiran jakin, haka naman yake bullowa daga sama, daga ƙasa, daga gefe, duk inda naman sa ya tafi, yadda ka san abu na tsintuwa tsul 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 tsul, kawai sai ga jaki ya tashi ya dawo. Allah Maɗaukakin sarki ya ce falamma ta bayyana lahu, lokacin da ya bayyana gare shi wannan iko na Allah da ya gwada masa, ƙala sai ya ce a'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir. Ce lalle na tabbata Allah mai iko ne akan dukkan komai. Malaman tarihi suna cewa shi Uzairu nan lokacin da ya koma garinsu ya je ya samu ‘yarsa. Shi wani abin ya same shi yana ɗan shekara 30 da ɗan ko ɗaya ne. Ya je ya samu ‘yar da ya bari ita lokacin ta kai shekara kusan 100 da ɗoriya. Na nufin ta girma ‘yarsa wanda ya barta tana ‘yar ƙarama. Wasu na cewa shekara 80 take da shi ko da biyar. Ta girma dai ta kusan da kusan 100. 100 da ɗoriya, 106 ne, 107 haka suna ta saɓani. Haka ya same ta, ya shigo garinsu, ya rasa kan gari, ya zo yana ta tambaya da Allah ina ne gidan kaza, gidan wane, har aka zo anguwarsu. An ce ya zo ya samu wannan tsohuwa ya gaishe ta, ce da Allah ina ne gidan Uzairu. Uzairu, wani Uzairu? Ya yi ta mamaki, yau ga baba saurayi ga yarsa tsohuwa. Eh, don yadda Allah ya kashe shi haka ya tada shi. Ita kuma ta yi rayuwa har ta tsufa, yarsa ce. Ƙarshe har aka yana da kisa wanda take mai tsawo. Allah Maɗaukakin sarki ya nuna shi mai iko ne akan dukkan komai. Wannan kalma ta ƙarshe, annallaha ala kulli shay'in qadir, wallahi mutum ya zauna ya tunani a kanta, za ta warware masa matsalar duk rayuwar duniyar nan. Cewa Allah mai iko ne akan komai, kulli shay'in, ka nemi fassarar kulli shay'in, komai yana hannunsa. Kaga sai mutum ya dage da roƙonsa. Allah ka shirya da mu. Alhamdulillah.